Wato shi wannan yana ba haya a mafarki sai ya gano 'ya'yansa, sai ya shiga rami, sai ya ci gaba da yi. A shi wannan lamarin nasa lamari ne da zai ba mu mamaki. Wato mafarkin nasa yana nuna akwai kudinsa da yake ta ƙoƙarin ɓoyewa, kama ana an karar da shi cewa 'ya'yansa sun gano inda yake ajiyewa, ya canza gurin ajiya. Kun gane? Ya canza gurin ajiya. Wannan shi ne ma'anar mafarkinsa. A idan kuma bai ajiye ko sisi ba, ba mutum ne da ya ajiye kuɗi ba, abin da yake nunawa akan ɓoye-ɓoyen kuɗinsa zai iya kai shi zuwa ga ya faɗa akan ɓoye-ɓoyen kuɗinsa kan 'ya'yansa su gani, zai kai kuɗinsa zuwa ga abin da zai ba shi matsala. Ma'ana zai kai kuɗinsa zuwa ga wata ma'ajiya wanda ma'ajiyar za ta zo ta zama masa matsala. Wannan shi ne. In bai ajiye kuɗi ba ga yadda abin yake, in kuma ya ajiye kuɗi to ya canza kuɗin ajiya. Wannan shi ne, wallahu a'lam.